أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Abin da ya ja hankali na zan yi wannan bidiyo ba don komai ba, galibi ban cika fitowa in yi rudud ko in yi martani ko in yi wasu abubuwa na kare kaina ba. Wannan ba ɗabi'ar mu bace. Abin da ya sa, sabila da ni galibi abin da na ɗauka, in wasu malamai suka yi martani akan wata ƙadiyya ta addini, to sun wakilce mu. Kai a matsayinka na ɗalibi ba sai ka fito kai ba, amma abu ne wanda ya shafe ni a yanzu. To alhamdulillahi, qadallahu rabbuna wa jaffa alqalam wa ma qada rabbuna ma zalam. Qadallahu rabbuna wa jaffa alqalam wa ma qada rabbuna ma zalam. Wato inda cutaswa na baki yana cutar da mu, watakila da ba mu kawo yau ba. Tabbas kwanaki an yi rashi na shi man Tahir Usman Bauchi, na fito Facebook na yi kuma ta'aziyya. Alaƙa ta da 'ya'yansa kuma na je na gabatar da ta'aziyya na musu, sabila da alaƙa da take tsakaninmu, musamman shi babban ɗan mutum ne wanda a koda yaushe yana karrama ni, yana ganin darajata, yana duk wani abubuwa na rayuwa wanda Allah kaɗai ya sani iyaka daraja da take tsakanin ni da shi, wanda Allah kaɗai ya san girman mu'amala. Wanda zai ce ƙanina, ni ma zan ce wansa. Haka akwai ƙaninsa Fatuhu, Dr. Fatuhu, wanda muna cikin munazzama tare, wata munazzama wanda ta haɗa 'ya'yan malamai na ƙasar nan gaba ɗaya, wanda ni ban ma cika zuwa mitin ɗin ba sosai. A ciki akwai Malam Isa Ibrahim ba mai shinkafa, akwai shi Dr. Fatuhu Tahir Usman Bauchi, akwai Bazullahi Nasiru Kabara, akwai Alaran Masaifullahi, akwai waɗanda suke ɓangaren Sokoto, Sokoton na masu ban san sunayensu ba ko na manta. To wannan alaƙa ya sa kuna tare, dole za ka je ka musu jajen jaje na rashi. In an ce ta'aziyya, ita ce kalma ta jaje. Amma abin mamaki, ɗazu sai na ga a handle na wani wanda ake ce mai Maina, Ibrahim Maina, sai na ga an sa Malam Hassan Dukko yana magana akan cewa su ba da yawun gidan Sheikh Ismail Idris aka je wajen nan ba. To na farko ma tukunna, ko da na je wajen ban ambaci gidan Sheikh Ismail Idris ba. Iyaka suna ne wanda kuma ana gani na an san daga gidan nake, amma ba na zato na ambaci sunan ma ni ina wakiltan wani, sai dai kaina. Wanda kuma da na je, galibi da ban same su ba, na tura gida aka ce ba sa da. To sai na tashi musamman na je gidan shi Alhaji Ibrahim. To da muka gaisa sai ce a mu je masallaci. To dalilin ma ba jawabi na a wajen kenan. To abin da yasa zan yi magana karyata wanda shi malamin yake yi na wasu abubuwa. To kaga na farko, ni ta'aziyar da na je ita ce jaje da na jajanta musu bisa ga wannan rashi, kuma abu na alkhairi na mutum na faɗa da sauran wasu abubuwa na alkhairat. Ba na tsammanin za ka je ta'aziyar mutum ka faɗi mummunan kalma ga 'ya'yansa a kansa, ba zai yiwu ba. To wannan alaƙa kenan da ya kai ni wajen kenan. Kuma na kawo tarihi mai dogo wanda shi wannan mai musawan ya musa wasu abubuwa wanda shi bai sani ba. Alal hakika ni dangin mahaifiyata waɗanda suke Bauchi akwai su Alhaji Babangida wanda yana zaune a Turum, duk suna nan a gidan Ɗahiru Usman Bauchi marigayi, duk suna nan. Wanda ya san su ya sani, a ji a tambaya waye Alhaji Babangida. Wannan duk yan uwan mahaifiyana ne, wanda dama dole za a samu a cikin zuri'a, ba lallai ba ne a ce kowaye Ahlus sunna. Ni dangin mahaifiyata galibin su yan Tijjaniya ne, galibin su. Kuma sa'an nan akwai ita mahaifiyar malam, ana ce mata Dijja ko Mayangwal, wanda shi bai sani ba, domin shi wanda wannan da ke wannan musawan bai zo hannun malam ba yana yaro. Hatta malam ya dawo nan Jos ya bashi a Kaduna, bai san alaƙar malam ba. Wanda ni kuma ina mutaba'arsa, domin duk abin da zaka karanta ka ji ka gani babu kamansa. Kuma duk a zuriyar malam babu wanda ya fi kowa sanin malam iri na a cikin 'ya'yansa.
Kuma babu wanda aminu sirri na malam irina. Kuma alhamdulillah, ba fariya ba, ni har mahaifina ya koma ga Allah, ni ne ƙarami kuma ni ya fi so a gidanmu. Wanda kuma ina ɗaya daga cikin mutane na ƙarshe wanda zan fita na sa mai ruwa a fuska, ya buɗe ido ya kalle ni, na tafi harka ta karet, domin ina training na karet, shine koyon faɗa, wanda ƙarshen mu'amala ta da shi kenan. To don haka duk wani abu wanda ya shafi labarinsa da komai nashi ni na sani. Na farko, addini shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma shine Qur'ani ya karanta su. Daga cikin mu'amalat na Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai kyawawan mu'amaloli. Ba na cewa ina kare ta'aziyya ko dan naje ta'aziyya, ba na faɗa haka. Sai dai ina kare muhimmancin mu'amala. Kusan ma ɗazu na ga wani ya yi min comment a abin nan ina, sai nake gaya mai cewa ai in har abin da kuka gani kuskure, to Allah ya yafe mana. Domin shi malam kanshi yana faɗa, yana cewa ko da yaushe yana cewa babu wanda ya wuce ya kuskure. Ina za ku ji kaset ɗin shi, yana cewa duk wanda ya kuskure iyaka a gaya mai ya gyara. To amma aka fito bainal jama'a ka ce za ka karyata ni, wane kai? Shine nace qadallahu rabbuna wa jaffal qalam. Wanda ya faɗi wannan magana ɗan mace ne, wanda ni kuma mahaifina ne, wanda ko da lokacin da na dawo daga ƙasar Sudan na ce zan fara tafsiri a nan masallacin, shine farkon wanda ya fara faɗa da ni akan tafsirin. Dan menene kada a ji sunan ɗan malam a ce yau ga ɗan malam shi ma yana tafsiri? Aka ɗunguma aka je gaban Sheikh Sani Yahaya, ya ce ya ba da dama a zo a yi interview a ga na iya tafsirin ko ban iya ba. Aka yi, kuma Allah ya bani nasara, na zama minal najihin, kuma ya ce a zo a buɗe tafsirin. To kaga a sai babu wanda yake faɗa da da'awar gidan malam ya zo kuma ya ce zai ba da shaida akan gidan malam, ba zai yiwu ba. Ni ba alfahari ba, duk inda na je na ce na wakilci gidan malam, babu mai iya ja ya ce ƙarya ne, ba gidan malam ba ne. Ba na tsammana akwai wannan abu. Amma shaidan baya bacci, ko da yaushe idan ya kawo hujumi aka yi baya, to sai noki, idan kai sanyi sai sake tasowa. To wannan kenan. Da haka ba na tsammanin akwai wanda zai ce wai a'a, yau ni idan na abu ya ce ba da yawun gidan malam nake magana ba, da yawun kaina nake magana. Idan ina son yi amfani da cewa da yawun gidan malam ne, ba mai iya hana ni, tun da malamin soyuwa na a zuciyarsa ya fi na kowa. Kuma alhamdulillahi muna kan shari'a, aƙidan ba ta lalace ba. In ka ce kai kana son malam, ka bari aka gurɓata da'awar malam, kana kallo mai kai akan wannan abu? Kuma wanda da'awar ya fi alaƙa ta aƙida, ya fi alaƙa na me, na jini. Duk yadda zaka ce kana son malam, baka kan tafarkin abin da ya koyar, baka kan shiryarsa, baka tare da shi, baka kan karantarsuwar Malam Ismail Idris. Kuma wannan shine soyayya na gaske ga ɗa ga mahaifi. Amma yau in ka zo ka yi maganganu, a'a kaza kaza kaza, kuma aka je aka iske a cikin da'awar da muke dan tabbatar da da'awar malam, in ka fi kowa faɗa da wannan da'awar, ya za a ga abin? Ya za a ga abin? Yanzu ba muna ta ƙoƙari ba ne a dawo ga karantar so malam Ahlus Sunna, a dawo ga karantar so malam, sun dawo? Ba su dawo ba. To kai da kake cewa gidan malam, me kai ba da gudunmawa akan a dawo da karantarsuwar Sheikh Ismail Idris? Me ka ba da alaka akan wannan abubuwa? Iyaka ka fi kowa dulmiya a cikin kaucewa karantarsuwar Sheikh Ismail Idris. To wanda ya bi karantarsuwar malam shine ɗa, shine na nesa, kuma shine na kusa. A'a, in kun zuga yara a je a yi zage a social media, a ci mutuncin wani, wannan abubuwa duk fara'ina sun yi kafin ku. Ahlu tashkiki wa tabqiq allazina la ya'rifuna al-haqqa wa la yattabi'unahu sun yi, wanda ba gaskiyan suke so ba.
To yau kuma akwai wani sabon abu ne? Iyaka mu ko da yaushe ƙofar mu abu take, duk abin da muka yi kuskure ba mu sani ba, Allah ya yafe mana. Abin da muka yi daidai kuma Allah ya tabbatar da mu akan wannan abubuwan. Kaga da yake ba su sani ba, ba san alakar akwai kakar mu wanda ake kiranta Mayangol, ita ta haifi Malam Ismail Idris. In ta shiga Bauchi tana da alaka da zuwa gidan Malam Ɗayar Usman Bauchi ba don komai ba, sabila da iyayensa ƙawayensu ne, sabila da alaka ta fulatanci da kuma irin wa'annan alaƙoƙin. Banda kuma ne alaka da nake da shi ba don komai ba, sabila da gefen mahaifiyata har yanzu suna cikin gidan. Ka shiga gidan ka ce waye Alhaji Baban Gida, yana nan a zaune, yana zaune a Turum garin Bauchi. Wa ne ga mahaifiyata? Wa ne ga mahaifiyata? Kuma kai mai kai don goyon bayan da'awar Sheikh Ismail Idris, mai kai? Bambaɗanci ko mai kai? Allah shi kyauta. Ba ina wannan magana ba ne don in kare kaina, a'a, sai dai don in tabbatar da gaskiya. Domin inda zan kare kaina da sai in bi kowa in ce zan yi kare kaina, amma mu ba ma haka, ba ma kare kanmu. Kamar yadda malam ya taso bai kare kanshi ba, annabawan Allah sun taso ba su kare kansu ba sanda Allah ya kare su. Nana Aisha ba ta kare kanta ba sanda Allah ya kare ta. To yau mu ma ba za mu kare kanmu ba sai Allah ya kare mu. Dan haka wallahi ba ku isa ba a ce ku rusa da awar Sheikh Ismail Idris kuma ku ce ku ne masu son shi, ƙarya ne. Kai waye a zuriyar malam? Kai da kake magana, waye kai a zuriyar Malam Ismail Idris? Waye kai a zuriyar Malam Ismail Idris? Mace ce ta haife ka, to kai waye ne? Shin alaƙar ka kafin Malam Ismail Idris ya rasu kuna da alaƙa mai kyau? Kuna da alaƙa mai kyau? Ba tonan silili ba, duk wanda zan kawo maka wanda kai ganin sa a matsayin malamai a yau, sai na gaya maka cin amana da suka yi ga Sheikh Ismail Idris. Amma ba wannan ba ne kanmu, sabida da kuskuren ka mu baya samu abin nan ɗinka. Babu wanda ba a gabana malam bai zarge shi ba. To mu da yake shi ya haife mu, ba za mu taɓa yadda kuma mu kauce mu ci amanarsa ba. Kuma ba za mu yadda mu kauce daga sunna ba, sabila da mun san wahalan da ya sha akan sunna da irin kulle shi da aka yi akan sunna. Amma duk ba tonan silili ba, wallahi tallahi akwai wanda zan ce maka wane da wane da wane kafin malam ya rasu ba sa shiri da malam, sabila da kullum malam yana faɗan aibinsu. A'a, wannan wa'annan mutane kaza ne, wa'annan mutane kaza ne, ba addini ba ne a gabansu, wa'annan mutane ba addini ba ne gabansu, wallahi. Amma idan lokaci yayi za ku ji sunansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode.